Haɗe ta Khalil ya yi da bango, fuskarsa ɗaure yana kallon ta cikin kakkausar murya ya ce, "Zan miki gargaɗi na ƙarshe. Kar ki sake taɓa min wayata a gidan nan. Kar kuma ki sake shigo min nan. Ina mai baki wannan shawarar." Nihad da yi gabanta sai sake faɗuwa yake, ganin yadda yake da girma a gabanta. Ita ba ta taɓa sanin ma haka yake da tsayi ba. Gashi ya murtuke fuska, uwa uba direban gidansu ba. Ba direban gidansu ba. Amma duk da hakan bai sa ta fasa ɗaure masa nata fuskar ba ita ma, sai dai bata ce komai ba. Komawa baya ta yi yana kallonta irin kallon ƙyama, sannan ya nuna mata ƙofa a hankali ya ce, "Fita." Ba musu ta nufi ƙofa, tana isa daidai ƙofar ta juyo ta kalle shi tana wani yatsune fuska har da hararsa ta ce, "Sai ka gaya min nawa ka siya shegiyar wayar taka in baka kuɗin wanda ya fi shi yanzun nan. Ban taɓa ganin wanda ke taƙama da rakani kashi ba sai kai." Still yayi yana kallon ta babu ko ƙiftawa. Tana gama faɗin abin da za ta faɗa ta bar wajen da sauri ta hanyar ɗakin ta ta shige ciki ta kulle ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Jingina ta da ƙofar da wani baƙin ciki da takaici ya turnuƙe ta. Wai yau ita da direban gidansu ne kaɗai a gida ɗaya har yana gaya mata maganar banza. Ta ji zuciyarta na tafarfasa. Kuma har yanzu ta kasa yadda da wannan. Ta kasa yadda wai da gaske wannan mutumin Abba ya sa su a gida ɗaya su dinga zama. Ta ya ma hakan zai faru? Faɗawa ta yi saman gado ta fashe da kuka ta ce, "Wayyo Abba, me yasa za ka min haka? Ita dai direban nan da direban nan ai gwara ko almajiri ne Abba ya nemo mata su zauna a gida ɗaya." Ta ci kukanta mai isar ta, bacci ya ɗauke ta haka. Washe gari har kusan ƙarfe 10 bata fito ba, ga wani mugun yunwa da take ji. Tashi ta yi da ƙyar, daga ƙarshe ta shiga banɗaki ta wanka ta fito. Ɗaya daga akwatunanta da ke ɗakin ta buɗe ta fito da wata doguwar rigarta ta saka. Zaunawa gefen gado ta yi tana jin ba daɗi gaba ɗaya. Daga ƙarshe ta miƙe ta nufi ƙofa tana tafiya a hankali ta buɗe ƙofar ta fito falo. Babu kowa a falon sai take away ɗin abinci da ta gani a tsakar falon. Ta saci kallon ko'ina na falon sannan ta ƙarasa inda abincin yake. Tana taɓa baki ta buɗe take away ɗin tana kallon abincin ciki. Jollof rice ne sai sheƙi yake da ƙaton kaza, ko rabi kuma bai ci ba. Kazar ma bai wani ci ba ya bari. Ta buɗe ledar da take wajen ta ga drinks ne sai chocolate mai yawa. Vibrating waya ta ji a saman kujera, ta kalla da sauri amma bata ga wayar ba. Wanda hakan ya sa ta gane wayar na ƙarƙashin filo ne da ke saman kujerar. Har za ta kai hannu ta ɗaga filo ɗin ta ji an kulle ƙofar kicin sosai, gabanta ya faɗi. Ta juyo da sauri suka yi ido huɗu da shi ya fito daga kicin ɗin riƙe da kofin shayi. Sai a sannan ya ji vibration ɗin wayarsa ya ƙaraso da sauri, wanda tun kan ma ya ƙaraso ne ta hanyar ɗakin ta tana hararsa. Ya ajiye kofin hannunsa ya bi ta da kallo har ta shige ɗakin. Zaunawa ya yi saman kujera yana kallon throw pillow ɗin kamar mai son gano ko ta taɓa ko ba ta taɓa ba. Da sauri ya ɗau wayar kafin ya katse ya ɗaga, ganin Abba ne gaishe shi ya da ladabi. Abba ya amsa ya ce, "An jima da yamma ka ɗauko ta ku zo gida, ina son magana da ku." Khalil ya ce, "To insha Allah." Abba ya ce, "Ai motar na can gida ko?" Khalil ya ce, "Eh, na nan." Abba ya ce, "Ina sauraron ku zuwa nan da bayan la'asar." Khalil ya ce, "Insha Allah." Daga haka Abba ya katse wayar. Ajiye wayar ya jinginar da kansa da kujera, gaba ɗaya ya ji ransa ya ɓaci fiye da da. Allah ya sani shi ba zai iya jure zama ɗaya da wannan 'yar iskar ba. Yana fatan da ma hakan bai faru ba. Satar kallon ta ya yi don ya san yadda abin zai ƙare, babu abin da zai kawo shi gidansu. Ba zai fara ba ma. Yanzu ta yanda ma zai ce ta shirya su je gida shine babban aiki a wajensa.
Ko magana baya son yana haɗa shi da ita. Miƙewa ya ɗau wayarsa ya zura aljihu ya fice daga falon zuwa compound don ya fi zama comfortable zama a nan. Abin da Nihad bata sani ba shine ya ma fi ta shiga damuwa, kawai da kewa yake yi, kuma bata ƙi jininsa yadda ya fi ƙin jininta ba. Ganin yunwa na neman mata illa ta ƙara fitowa falo, wannan karan hanyar kicin ta nufa tana bin ko'ina da kallo. Ga kayan abinci amma babu kayan miya, gashi ita ba gwanar cin indomi ba ce. Babu yanda ta iya haka ta dafa indomin ta fito ta wuce ɗakinta tana ajiye indomin ta fashe da kuka sosai cike da tausayin rayuwarta. Me yasa hakan yake faruwa da ita? Waye mata haka ya ɓata mata rayuwarta, ya ɓata mata farin cikinta gaba ɗaya? Ta san duk rashin jinta ko da singlet ba ta zama ta ji daɗin zama a tsanake. In dai ba a gidansu ba ne. Ko sosuna da take bi tana kula da yadda rayuwarta take kuma tana kula da jikinta. Kuka take yi sosai tana fatan wannan abin da bai faru da ita ba. Indomin da bata ci ba kenan daga ƙarshe kawai ta tashi ta yi alwala ta yi sallah azahar ta kwanta gefen gado hawaye na sauka idonta. Ana la'asar Khalil ya shigo falo ya zauna ya yi dialing lambar Abba. Abba na ɗaga ya gaishe shi sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, "Abba ta ce ita ba za ta ba." Abba ya ce, "Okay, ba ta waya." Khalil ya ce to. Miƙewa ya nufi hanyar ɗakin da take ciki, yanda ka san yana kallon ta jikin ƙofar haka ya haɗe rai yana kallon ƙofar, sai kuma ya knocking ƙofar. Nihad da ke kwance har sannan ta miƙe zaune tana kallon ƙofar. Sai da ya sake ƙwanƙwasa ta miƙe zaune ta wani haɗe rai, sai kuma ta tashi ta tafi gun ƙofar ta buɗe cike da tsiwa tana hararsa ta ce, "Lafiya kake ƙwanƙwasa min ƙofa malam? Ko da bashi ne?" Mika mata wayar hannunsa ya yi ba tare da ya kalli fuskarta ba. Ta kalli wayar da kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta yi tunanin ƙila Umma ce. Fizge wayar ta yi daga hannunsa tana kallon lambar sai ta ga lambar abbanta ne. Sosai gabanta ya faɗi ta yi ƙarfin halin kai wayar kunne. Cikin sanyin murya ta sallama, zaro ido ta yi tana sauraron abin da Abba ke ce mata. Can ta kalli Khalil da ya koma can gefe ya jingina da bango ya rungume hannunsa. Abba bai bar ma Nihad space ɗin cewa komai ba ya katse wayarsa daga ƙarshe. Ta fashe da wani matsanancin kuka tana kallon Khalil ta ce, "Allah ya isa ban yafe maka ba wallahi. Yaushe ka ce min mu je can gida na ce a'a, wallahi ni ba zan taɓa yafe maka ba." Sai kuma ta durƙushe a wajen tana kuka sosai ta kalli wayarsa da ke hannunta ta yi wurgi da shi. Ta miƙe ta shige cikin ɗaki ta faɗa kan gado tana rera kuka. Ya ɗau wayar tasa ya bar wajen bayan Nihad ta ci kukanta ta ƙoshi. Ta miƙe ta ɗau hijab ɗinta da ta yi sallah ta saka. Sannan ta fito daga ɗakin compound ta fito ta gan shi zaune a driver seat. Ya bar mota a buɗe alamar da ita yake jira. Fuskar ta a murtuke ta buɗe back seat ta shiga ta zauna. Ya sauka daga motar ya tafi ya buɗe gate. Har suka kusa gida Nihad bata daina hawayen da take ba motar. Horn Khalil ya mai gadi ya leƙo ganinsa ya ɗaga masa hannu yana washe haƙora ya buɗe gate ɗin. Khalil na fakin ya kashe motar ya sauka ya tafi gun Aminu. Tuni ta shige cikin gida Aminu ya ƙasa da murya yana zazzara ido ya ce, "Wani labari muke ji haka mutumina?" Khalil ya ce, "Na me fa?" Kafin Aminu ya ce komai Khalil ya ce, "Bari in shiga in fito yanzu." Aminu ya ce, "To ina jiran ka." Juyawa Khalil ya nufi hanyar shiga gidan. Khalil na tsaye a balcony ya dialing namba Abba ya sanar masa sun iso. Abba ya masa izinin shigowa har falonsa. Babu kowa a main falo Khalil ya sallama daga ɓangaren Abba. Abba ya amsa sannan ya shiga ciki. Kansa a ƙasa ya zauna saman kafet ya ƙara gaida Abba, Abba ya amsa. Ganin Nihad bata shigo ba ya ce, "Tana ina?" Khalil ya ce, "Ta riga ni shigowa." Nihad kuma tana shiga gidan dama direct ɓangaren Umma ta tafi. Abba ya miƙe ya fita a side ɗin Umma ya ga Amina ya ce, "Ina Nihad?"
Amina ta ce tana ɗakin Umma. Ya ce ki shiga ki kira min ita. Amina ta juya ta koma ciki, Abba ya koma falonsa. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga Nihat ta shigo falon abbanta kanta a ƙasa. Sallama ta yi da muryarta da har ya fara dashewa saboda kuka, ba ta yarda ta ɗaga kai ba balle ta kalli abbanta. Ta nemi waje daga opposite ɗin inda Khalil ya zauna ta zauna. Cikin rawar murya ta ce, "Abba, ina yini?" Bai amsa mata ba, bai kuma kalle ta ba. Daidai nan Umma ta shigo falon da sallama. Kallonta kawai Abba yake. Khalil ya gaishe ta, ta amsa, ta zauna fuska ɗauke da damuwa tana kallon Abba. Abba dai ya kalli Khalil ya ce, "Na gode da wannan alfarma da kaman na auren yarinyar nan Ibrahim. Allah Ubangiji ya baka aljanna." Khalil ya ƙasa da kai a hankali ya ce amin. Abba ya ce, "Ina kuma fatan Allah Ubangiji ya baka haƙuri da juriyar zama da ita. In dai da akwai wani abu kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka kira ni ka sanar da ni ko ma menene." Nihat ta fashe da matsanancin kuka tana kallon Abba ta ce, "Abba, wallahi ni ba na son shi kuma ba zan taɓa son shi ba, na tsane shi, na tsane shi. Ni ba zan taɓa zama da shi a gida ɗaya ba. Wallahi na tsane shi." Miƙewa Abba ya lokaci ɗaya ya sauke mata mari mai lafiya a fuskarta. Ihu ta fasa ta dafe kuncinta. Umma ta buɗe baki tana kallon Abba sai kuma ta ce, "Haba Alhaji, haba Alhaji." Dakatar da ita Abba ya a fusace ya ce, "Ba na son jin komai daga gare ki, ki tashi ma ki fita." Umma ta ja bakinta ta shiru cike da ɓacin rai. Abba na kallon Nihad ya ce, "Kina tunanin na kawo ki nan ne don na tambayi ra'ayinki? Shi ne abin da kike tunani?" Abba ya girgiza kai cike da takaici ya ce, "Ke ba komai ba ce illa wacce kika ci amana ta, Nihad. Na yi nadamar zama mahaifi a gare ki." Kuka kawai Nihad take tana jin kamar a mafarki, wai ita Abba ya yi wa wannan marin kuma yake gaya mata wannan maganganun wanda ko faɗa bai taɓa yi mata ba tun da aka haife ta. Dare da ya ci gaba da cewa, "Kuma in har ba so kike in cire ki daga cikin ‘ya'yana ba, to ba ki da mijin da ya wuce Ibrahim, kuma dole ki yi masa biyayya ki bi shi. Idan ko ba haka ba ki nemi wani uban ba ni ba. Sannan idan ba shi ya ɗauko ki ya kawo ki gidan nan ba, idan na ga ƙafarki a nan gidan, ko da za a yi shekara ne in bai kawo ki ba kar na gan ki. Ki sa a ranki ba ki da wani a yanzu ban da shi, shi ne gatanki, shi ne komai naki. Samun kwanciyar hankalinki a rayuwa ki bi shi, ko kuma mu da muka haife ki yanzu ba mu da iko da ke sama da shi." Kuka kawai Nihat take, zuciyarta na mata zafi. Ita fa har yanzu ta kasa yadda abanta ke gaya mata waɗannan maganganu. Abba na kallon Khalil da ya sunkuyar da kansa ya ce, "Kai kuma Ibrahim, ina mai baka umarni. In har Nihat za ta kawo maka iskanci ko raini ka zane ta, ni na baka wannan umarnin ba wani ba." Khalil da ya bai ɗago kanshi ba Abba ya ce, "Shi kenan kiran dama, za ku iya tafiya." Da ƙyar Khalil ya iya ɗago kai ya ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma." Abba ya ce amin. Miƙewa yana kallon Umma ya ce sai an jima. Umma ta dinga hararsa, shi dai ya nufi ƙofa. Ganin Nihat ta ƙi tashi sai kuka take kamar ranta zai fita, Abba ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi ki bar min gidana, sha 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 kawai." Tashi ta yi da sauri tana kuka sosai ta nufi ƙofa ita ma, sai kuma ta juyo cikin rawar murya ta ce, "Abba, makaranta na fa?" Abba ya ce sai abin da mijinki ya ce, don shi da ke da iko da ke yanzu. Don in zai ɗau shawara ta ma babu ke babu makaranta har abada. Maza bi shi ku bar min gidana. Khalil da ke jin Abba ya fita daga falon ta bi bayansa tana kuka sosai. Shi dai ko kallon ta bai yi ba ya fita zuwa gun mota. Aminu sai wage ido yake yana jiran fitowar Khalil. Yana ganin sa ya fito kuma ya shige mota. Nihat ta buɗe bayan motar ta shiga ta haɗe kanta da gwiwa tana shashsheka tana jin kamar numfashinta zai ɗauke. Khalil na isa gate Aminu ya ce ina ta jiran ka. Khalil ya ce zan zo da daddare.
Aminu ya washe haƙora ya ce, To, sai ka zo." Da gefen ido ya dinga leƙen Nihad daga bayan mota. Khalil ya ja mota suka bar gidan. Sai kusan ƙarfe 6 suka isa gida. Khalil na fakin ya sauka ya tafi ya kulle gate, sannan ya dawo ya kashe motar. Har sannan Nihad bata ɗago kanta ba da ta kife a bayan motar tana kuka. Tana jin ya kashe motar ta buɗe side ɗinta ta sauka. Gaba ɗaya da ta jiƙe da hijab ɗinta da hawaye har a sannan kuma ba daina kukan ta ba. Ta fara tafiya a hankali. Ji ta yi ko'ina na juya mata a ido. Rufe motar Khalil ya yi da sauri ya nufe ta ganin abin da take. Amma kafin ya isa inda take tuni ta kai ƙasa. Ba ƙaramin faɗuwa ta yi a wajen ba. Ya zura makullin hannunsa cikin aljihu da sauri ya durƙusa a gabanta ya ɗago ta. Amma tuni ta suma. Ɗaukar ta yayi ya nufi cikin gidan da ita. A hankali Nihad ta buɗe idonta tana bin inda take kwance da kallo. A ɗaki take saman gado ta miƙe zaune da ƙyar tana jin ko'ina na jikinta na mata ciwo. Ga wani sanyi da ke shigarta duk da fankan ɗakin a kashe yake. Ta kalli agogon ɗakin ta ga ƙarfe 2 daidai. Windo ta kalla, ganin duhu ya sa ta fahimci 2n na dare ne. Haɗe kai ta yi da gwiwa bayan ta tuno duk abubuwan da suka faru, ta kasa daina hawaye. Gaba ɗaya zubowa suke ta cikin idonta, ta dinga shashshekar kuka a wajen. Tunawa da ta yi ba ta yi sallar magariba ba balle isha ya sa ta ɗago kanta tana goge idonta da ya kumbura. Ta yi ƙoƙarin sauka daga saman gadon amma ta ji ba za ta iya ba. Ko'ina ciwo yake take ji a jikinta. Hakan ya sa ta koma ta kwanta a hankali. Hijab ɗinta da ke gefenta ta jawo ta lulluɓe da shi ta takure waje ɗaya saboda sanyin da take ji sosai. Amma bai taimaka mata da komai ba sai rawar ɗari. Bayan kusan minti 30 jin an buɗe ƙofar ɗakin, ita dai tana takure inda take. Ta rufe har kanta da hijabi. Tsaye bakin ƙofar ɗakin yana kallonta. Dama ya zo dubawa ne ya ga ko ta tashi ko kuma har yanzu ba ta farfaɗo ba. Dan ma dai yana da zuciya ne irin ta mutane, amma da ba don haka ba yadda ya tsane ta haka zai bar ta. Har zai juya ya fita sai kuma ya ƙarasa cikin ɗakin ganin kamar tana rawar ɗari. Ya isa kusa da gadon yana kallon ta. Zai cire hijab ɗin da ta rufe fuskarta da shi, ta riƙo hijab ɗin a fusace cike da tsiwa ta ce, "Ba ka da hankali ne, uban me yasa za ka shigo min ɗaki cikin daren nan?" Sakin hijabin ya yi juya ya fice daga ɗakin, ta bi shi da harara. Sai kuma ta ja tsaki ta koma ta kwanta, jikinta na rawar sanyi sosai. Har aka yi asuba Nihad ta kasa motsawa daga inda take kan gado tun cikin dare. Gaba ɗaya ba ta da lafiya ga rashin ƙwarin jiki. Ta yi yunƙurin tashi ya fi ƙirga amma kamar an danne ta saman gado take ji duk da babu wani abin da ta ci tun jiya, amma haka ta dinga jin amai yana damunta kamar zai taho mata. Ga ciwon kai mai tsanani da ya addabe ta. Wajen ƙarfe 8 ta ji aman ya taho mata, ba ta san sanda wani ƙwarin gwiwa ya zo mata ba. Ta sauka daga kan gadon tana layi ta buɗe ƙofar banɗaki, nan ta durƙusa ta dinga kakarin amai amma ba abin da ya fito. Khalil na kwance a falo yana jin ta amma ko motsawa bai yi ba daga saman kujerar da yake. A nan tsakar ɗakin ya ta kwanta tana mai da numfashi, hawaye mai zafi na sauka idonta, tana nan a haka har kusan ƙarfe 1 na rana. Zuwa lokacin kuma zazzaɓi ya ci ƙarfinta, duk yanda ya so fita harkar ta gidan kasawa ya yi saboda bai taso a haka ba. Ya kuma san bata ci abinci ba gaba ɗaya jiya don shi ya fito da indomin da ta bari a ɗaki bata taɓa ba. 12 saura ya miƙe hanyar ɗakinta bayan ya Tattaro ƙwarin gwiwa a kansa da kuma danna zuciyarsa. Kwata-kwata ba da ran shi ya so ba, don ta cancanci ya yi hakan kawai. Shi ɗin mai tausayi ne. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya ganta nan tsakiyar ɗakin a kwance. Ya fi minti 1 tsaye bakin ƙofar yana kallon ta kafin ya ƙarasa cikin bedroom ɗin. Ya duka a gabanta ya cire hijab ɗin da ta rufe fuskarta da shi. Ta buɗe idonta da ya jajir amma babu ƙwarin gwiwar rashin kunya ko tsiwa. Bai kai hannu jikinta ba amma yana jin hucin zafi a jikinta. Ya miƙe ya fita daga ɗakin ya ɗau wayarsa. Bayan ya gama kiran da zai yi ya shiga kicin. Ruwan roba ya juye a kettle ya ɗaura saman gas. Bayan ruwan ya yi zafi ya haɗa shayi a kofi ya fito ɗakin ya koma ya ajiye mata shayin. Amma ya kasa ce mata ta tashi ta sha. Har cikin ransa bai son ko magana ya haɗa shi da wannan yarinyar. Kawai daga ƙarshe ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba.